Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji magoya bayan Sanata Kawu Sumaila sama da 1,000 sun koma Kwankwasiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fiye da magoya bayan 1,000 na Sanata Kawu Sumaila sun koma tafiyar Kwankwasiya. Wannan na cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya aikewa manema labarai a ranar Lahadi. Masu sauya shekarar sun fito ne da ƙananan hukumomin Albasu, Sumaila, Bunkure da inda suka bayyana cewa sun dawo ne saboda gamsuwa da aƙidar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A wani hannu kuma za ku ji 'yan ta'addan Boko Haram ɗauke da makamai sun kai harin ta'addanci kan sansanin sojojin Najeriya da ke Burtai a jihar Borno. Harin wadda ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne sun kai shi ya kara tayar da hankali game da taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso gabas. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa, Sanata Ali Ndume, ya bayyana hakan ne yayin hira da aka yi da shi a shirin Politics Today na Channel TV a daren ranar Lahadi. A cewar Sanata Ali Ndume, 'yan ta'addan sun farmaki sansanin sojoji ne a ranar Juma'a, ko da yake ba a fitar da cikakken bayani kan adadin waɗanda suka mutu ko suka jakkata ba. Sanata Ndume ya bayyana cewa musayar wuta mai tsanani ya barke tsakanin 'yan ta'addan da dakaru da ke Burtai. Muna cikin mawuyacin halin tsaro. Kwanakin 2 da suka wuce an kai wa Burtai hari wajen sansanin sojoji a Borno. Dakarun sun mayar da martani da jarumtaka, amma 'yan ta'addan sun samu damar lalata kayan aikin sojoji masu yawa, in ji Sanata Ali Ndume. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addan sun kai farmaki ne kan manyan kayan aiki na sojoji da suka hada da motocin MRAPS, manyan bindigogi da kuma tankokin yaki. A wasu lokuta Ndume ya kara da cewa ba wai kawai sun lalata waɗannan kaya ba ne, har sun kwashe su gaba ɗaya sun gudu da su. Lamarin tsaro a Borno ya kara taɓarɓarewa cikin sauri. Lamarin tsaro a Borno yana taɓarɓarewa cikin saurin. 'Yan ta'adda yanzu suna dawo babu tsoro, suna konawa tare da sace kayan sojoji, in ji Sanata Ali Ndume. Sanatan ya kuma yi amfani da wannan dama wajen bayyana halin da Najeriya ke ciki baki ɗaya dangane da tsaro, inda ya ce rikice-rikice, fashi da makami da kuma cin amanar ƙasa sun yaɗu sosai a sassa daban-daban a ƙasar. Dukkanin yankunan shida na ƙasar suna fama da matsalolin tsaro daban-daban. A yankin kudu maso kudu suna fama da satar mai. A wannan lokacin yankin kudu maso yamma ne kaɗai ke da kwanciyar hankali fiye da sauran ƙasar nan, in ji Ali Ndume. To ma sauraro, ka kumanta ku da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.